Abubakar. Abubakar yana khalifan musulmai. Sayyidina Umar ya ce kullum muka idar da sallar asuba, sai Sayyidina Abubakar ya fito, sai ya ɗauki wata hanya opposite ɗin gidansa. In daga masallaci gidansa kudu ne, sai ya yi arewa, sai na daina ganinsa, sai can rana ta fito wajen 11 na rana sai in ga ya dawo. Na rasa me yake, kuma shine shugaban musulman duk duniya. Ya ce kai, sai na gano me yake yi. Ran nan sai na bi shi, sai na ga ya shiga wani gida. Bayan ya shiga gidan, na jira, na jira, bai fito ba, sai na tafi. Da yamma sai na dawo gidan, sai in kwankwasa ƙofa, na yi sallama, aka buɗe mini. Sai na samu wata tsohuwa ce a gidan. Sai na ce mata, na ga wani mutum na zuwa miki kullum, wane ne? Sai ta ce ban san wane ne ba. Sai ce mata, me yake miki? Ta ce na tsufa ne, yakan zo ya share mun gidana, ya wanke mini kayana, ya dafa mun abincin da zan ci, sai ya tafi. Sayyidina Umar ya ce, kin san waye? Ta ce ban sani ba. Ya ce Abubakar Siddiq ne, shine shugabanmu a duk duniya. Tsohuwa ce guda ɗaya, amma yakan je gidan don ya san damuwar da take ciki. A shugaba a yanzu ba sai ka je ka wanke mata ba, ba sai ka je ka mata girki ba, lokacin ka ba sai ya baka wannan ba, amma ka san wani damuwa take da shi, haƙƙi ne. Umar radiyallahu anhu ya ce faƙaɗi at'abana ya Ababakar. Umar ya juya ya ce, Abubakar Siddiq, ka gajiyar da duk wani shugaban da ya zo bayanka, ka gajiyar da shi. Wa zai iya abin da kake? Ya ce ka gajiyar da kowa, kasawar mu ta bayyana dalilin mulkin ka, ba za mu iya yi ba. Umar bin Al-Khattab radiyallahu an shi ma ya kwatanta. Ka duba Rijal wa Nisa Haula Rasul na Abu Aziz, shafi na 38,